Safiyar jiya ne shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya hita daga Nijar ranar 13 ga watan Maris shekara ta 2023, inda isa a ƙasar Benin, inda shugaban ƙasar Benin takwaran shi Patrice Talon ya gayyace shi wajen ziyara aiki da sada zumunta da ya isar a ƙasar Benin. Musamman shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya sami rakiyar babbar tawaga wadda ke kula da arzikin ƙasar Nijar da sarrafa shi. Idan farko ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka Media TV, kai mana subscribing, kai liking, kai sharing, da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za ka same shi. Fatan alheri zuwa a gare ku. Shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da saukar shi a ƙasar da a Cotonou, babban birnin ƙasar Benin, ya sami karramawa da ban girma ga hukumomin ƙasar Benin, wanda sun tattauna, sun yi doguwar hira tsakanin shi da gwamnatin ƙasar Benin, musamman abin da ya shahi dangantaka tsakanin ƙasarmu Nijar da Benin. Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya kuma jinjina ma shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da jajircewar shi, ya kuma yaba ma 'yan ƙasar Nijar musamman akan jajircewa da juriya da suka nuna musamman akan ƙasarmu ta Nijar, abin da ya shahi tsaro da nuna haɗin kai ga jami'an tsaron ƙasar Nijar wajen gudanar da aikin tsaron ƙasarmu ta Nijar. Shugabannin biyu sun tattauna ne musamman dangantaka tsakanin ƙasar Nijar da Benin, abin da ya shahi harkokin da ake aiwatarwa na shimfiɗa bututun mai wanda zai tashi daga Nijar zuwa ƙasar Benin, zuwa Cotonou bakin gaɓar ruwa, wajen za a hitar da wannan man na Nijar zuwa ƙasashen waje. Muna muku fata alheri masu kallon mu da sauraron mu, masu bibiyan mu, mun gode da bibiyar da kuke muna a kowane lokaci. Shugabannin biyu dai sun tattauna ne dangance da alaƙa tsakanin ƙasar Nijar da Benin da ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasar Nijar da Benin. Wanda shugaban ƙasa Mohamed Bazoum yana nuna ƙoƙarin shi wajen ganin wannan aiki an aiwatar da shi kuma an ƙare shi, za a samar da hitar da man Nijar zuwa ƙasar Benin wanda za a saida a ƙasashen duniya, wanda zai ƙara ƙarfafa tattalin arzikin ƙasarmu ta Nijar da kuma arzikin ƙasar Benin. Shugabannin biyu dai sun tattauna ne musamman akan wannan ayyukan da ake gudanarwa na alheri. Mene ne fatanku? Wace shawara kuke ba mu wajen wannan tafiya ta shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da ya kai ziyara a ƙasar Benin? Fatan alheri zuwa gare ku, mun gode da bibiyar da kuke muna. Idan farko ne zuwanka wannan tasha, kai muna subscribing, kai liking, kai sharing ga wannan tasha ta mai albarka Media TV. Fatan alheri zuwa gare ku. Wane fata kuke da shi? Wane fata kuke ma shugaban ƙasa Mohamed Bazoum dangance da wannan ziyara da ya kai a ƙasar Benin? Mun gode da bibiyar da kuke mana, mun ji ku a ƙasan comment. Fatan alheri zuwa gare ku.